Rayukanmu kiyashi ya fi mu daraja da mutunci. Ba su tashi sun yi magana ba sai yanzu da kwaɗayi da maulansu ya tashi.
Eh, Allah ya ji kai mai tsayin turmi mai nonon jarka. Kun gane wa?
An ci bariki an gama an koma sai da man bleaching.
Teemah Makamashi ta yi wa Rarara wankin babban bargo. Rikici tsakanin Babiyana da Nafisa Ishaq ya ɓarke. A yanzu yanzu dai wani faifan bidiyo da ya fito na muryan Teemah Makamashi, inda take goyon bayan 'yan Arewa da kar su kuskura su shiga waƙar challenge na Rarara da ya yi wa Tinubu. Teemah Makamashi dai ta yi wannan kace-kace ne domin kare martabar Arewa a matsayinta na shugaba, sannan kuma sarauniyar ado da kwalliya na Arewa baki ɗaya. Teemah Makamashi dai cikin ɓacin rai ta yi magana, inda ta ba da raddi a kan abun da ya faru a ranar Independence a Najeriya, inda jama'a da dama suka yi fito da kwalaye suka yi ta zanga-zanga domin a daina kashe 'yan Arewa da kuma sace-sace. Wanda hakan kuma su Rarara da 'yan barandarsa da 'yan APC babu wanda ya zo shi wani abun a zo a gani. Ga dai faifan bidiyon, sai ku jiyo wa idonku sannan kuma ku jiyo da kunnenku abun da Teemah Makamashi ta faɗa. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
To, assalamu alaikum, mai magana sarauniyar kwalliya kuma peace ambassador ta Arewa. Magana ne na zo da shi wanda na san lalle lalle ta yi wa wasu daɗi, wasu kuma ta ɓata musu rai, amma kuma gaskiya ne sai an faɗe ta. Ni da Allah ya ɗaura wannan girma da aka bani shi, to ina da haƙƙin in fito in ba wa 'yan uwana shawara akan wannan shirme da shiriritan da ake son a kawo mana shi social media. Ina mai ba ku shawara, ko in ce umarni, ga mutanen TikTok da Instagram, abin da ya dai mutane masu yada abubuwa a social media, da kada ku sake ku yadda ku yi wannan challenge da aka kawo muku shi na wai ƙidaya. Wa billahi azim, kada ku sake ku yi shi. Sabida wannan ma ƙasƙanci ne da cin mutunci, 'ya'yan marasa adalci. Sanda ake faɗan magana ana ta cewa a tashi Arewa, a taimaki Arewa, ana kashe 'yan uwanmu, ana kashe mu, an maida rayukanmu kiyashi ya fi mu daraja da mutunci. Ba su tashi sun yi magana ba sai yanzu da kwaɗayi da maulansu ya tashi za su zo su rena ku, su zo su yi amfani da talaucin da yake damun mutane. Dama don haka suka sa mutane talauci a rayuwarsu, su zo su yi amfani da ku, su watsa muku tsabar da bai fi ku cinye shi shikenan, gobe kuma ku tsaya ku koma maula. Wani wai za a ba da challenge. Kai ka ga mace ta zo ta zage ta kashe kuɗinta ta zo ta yi challenge, ta zo a hana ta, ƙarshe a jefe ta da 100,000. 100,000n ma wasu ba su ake ba, su bige da Allah isa su zo su yi ta mana ɓaɓatu a social media. Wallahi al'udrati bi rabbil ka'aba azzalumai ne. Kada ku sake wasu 'yan siyasa, wasu tsiraru 'yan siyasa daga cikin marasa adalci, irin wannan gwamnati da ake na kama karya na rashin sanin 'yancin ɗan adam. A zo ana kashe mu, a wulaƙanta 'ya'yanmu, a wulaƙanta iyayenmu, a wulaƙanta mazajenmu. An ɗauki rayukanmu ba a bakin komai ba. Ba su yi magana ba sai yanzu da suka je suka haɗa maularsu su zo su yi amfani da ku ku tallata musu hajarsu ko? To kada ku sake ku yadda da wannan. A matsayina na peace ambassador, kada ku yadda da wannan renin wayan. Nan sanda ake kashe-kashe ana ta ɗaga lokacin da aka ce happy independent ɗin nan, kada ku sashi ku yi celebration ɗin independent da ake a tashi a yi amfani da daman mu a tsaye.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine rikici tsakanin Babiyana da Nafisa Ishaq ya ɓarke a TikTok. Babiyana da Nafisa Ishaq ɗaya rikici ya ɓarke sakamakon wani matsala da suka samu, inda Nafisa Ishaq, wadda ita ce ta fara tono maganan nan, inda ta kira Babiyana ta zazzage ta a kafafen TikTok, wanda hakan kuma ya jawo ita ma Babiyana mai da martani, domin kuwa Babiyana kun santa, ita ce uwar gulma da uwar update, ba ta barin ta kwana. Lalle dai rikicin nan bai daɗi ba. Yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon abubuwan da suka faru, sai ku gane wa idonku.
Abinda Nafisa Ishaq, wadda ita ce ta fara tsokalo faɗan, sai ku gane wa idonku abin da ta faɗa. Kana daga nan sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.
To, update, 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 update. Ooh, kai jama'a, Allah ya ji kan mai tsayin turmi ba dan ta mutu ba. Eh, Allah ya ji kan mai tsayin turmi mai nonon jarka. Kun gane wa nake nufi? La hawla wala quwwata. Wato TikTok in suka so su yi ma tsiya, kana raye sai a daina jinka. Billahi lazi, mai tsayin turmi mai nonon jarka, kun tuna? Da Allah yanzu ko gimlayen bidiyon ta kuna gani? Sun yi banning, sun kuma banning, sun ƙara banning. Mu yanzu ba ruwanmu, ko account ɗin mu aka sace, duk wayar da muka karɓa muka saki update dole za a kalla. Ƙarfi da yaji aka ƙwace min update. Dama ai kun san nawa ne. Update, update. Ooh, wallahi Allah na ce ni wai mai nonon jarka ina ta shiga ne kwana 2? Wallahi na yi missing ɗinta yar wahala. Na ce ba na ganin gimla bidiyon ta ko na sakan ɗaya. Kun gane mai nonon jarka haka mai ɗan tsayin turmi? Ko dai in taƙaice muku labari, mai yadin rariya. Mai yadin rariya, ba ku gane ba. Wallahi an sako ta gaba da banning, an yi, an yi, an yi shegu TikTok.
Barka da dawowa. To, bayan ɓullar wannan faifan bidiyo ne ita kuma Babiyana da muƙarrabanta aka kai mata, inda Babiyana ita ma ta yi shiri ta fito ta yi ɗamara domin ta caskale da wannan yarinya mai suna Nafisa Ishaq. Ga dan bidiyon Babiyana, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Mama di mama, old cargo, mai fuskar karuwai. An ci bariki an gama an koma sai da man bleaching. Da Allah dan Annabi to ki yi haƙuri. Ni yanzu na riga na shiga cikin mutane masu daraja, manyan mutane masu arziki, ana zuwa ana zuba min zakuna. Kin gane me nake nufi? Sai na gane fa shi TikTok ɗin nan fa ba wurin hauka bane, ba wurin 'yan tasha bane irin ki da za a zo ana shirme. Kin gane? To sai na gane ni yanzu ba ma ni da lokacin ku. Wallahi na bar miki update, Hajiya, ki je ki ta tayi. Na bar miki update, kin ji? Ki je ki ta tayin update, Hajiya. Na bar miki update. Ki je ki ta tayin update wallahi. Kin gane? Ni ba ni da wannan lokacin. Ki ci gaba da yin update, ni yanzu ba ni da lokacin ki. Kin gane me nake nufi? Cashing out kawai, Aunty Old Cargo, abi na Mom Old Cargo, or whatever you call yourself. I don't have that time. I don't have that bad energy anymore. Like, I don't have time, and I always like try as much as possible to stay away from like riffraffs like you, dirty, rotten people like you, people with bad energy. Kin gane me nake nufi? Waɗanda ba alheri ne ke kawo su TikTok ba. Ni yanzu ina cikin mutane masu daraja. Kuma ai Hajiya nonon jarka duniya ne, wannan nonon shi ya miki fintin kawo. Kin haɗa yaki halal yaki haram. Duk baki kai mai nonon jarka ba. So if you think zan zo TikTok kina faɗe ina yaga riga da ke da followers ɗinki da komanki, ba a zuwa a kalle ki sai kin takalo rikici da ni. To ai na da ke kina baki ruwa a tunanin ki wai abin da na yi shirman da na yi da zan zo in yi shi yanzu. No, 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 baby. I don't have that time. Ke ma ki koma makarantar yaƙi da jahilci, tunda na ga kina da ƙarancin ilimin addini da boko. Ba a samu an sa ki ba a gida, ko kuma gudun makaranta kika yi dai, whatever. I don't need to know. So stay off my lane. Kuma zancen banning da kike yi, ke ma ki jira, yana nan zai zo kanki. Ai mutuwar kaka ce. Mutanen da suka fi ki daraja a TikTok, both kudu da arewa, an yi banning. Ai sai ka kai ake banning na jiya. Ba fa account ɗin kowa suke banning ba, sai wanda ya kai ya ci ya tada kai. Ba irin ki ba da ciniki da komai ɗin da kike yi a TikTok ba kya iya yin 50,000. Ni yanzu in zo in biye miki, ai na ci baya. Wala in na biye miki na ci baya. Hajiya, in na biye miki na ci baya, ba abin da baki gayan ba da waye da waye da waye. Kin gane? Ki dage ki je ki sai wannan.
Kin ga ita ce layi na na biyu. Kin ganta? Kin gani? Kin gani? Ki dage, Hajiya, ki je ki nemi arziki. Shine abin da zan gaya miki. Kin ganta? Kin gani? Kin gani? To baki isa ba. In tsaya ina kula ki, in ce na kulawa. In ce na kulawa. Ku fa tsofaffin nan haka kuke, sai an gan ku a fili abin amai. Ni da zuwa ke kina sai da man bleaching ɗinki, it will be even much more easier for you, baby. I don't have that time. Kin gane? I try as much as possible to stay away from bad vibes. Kin gane? Mutane irin ku. Ki je ki ci gaba da abin da kike yi, zai fi miki. Kin gane? Idan kuma wani gasa kike so ki ɗauko na kuɗi, don kin san ni yanzu na fi gane wannan. Ba zan iya fitowa ina yaga riga da ki ba. In bayani kike so ki fito da cash na iya kuɗin da kike making a rana ko wani abu, sai a fito a yi shi. Amma ni yanzu bayanin yaga riga da zagi, na wuce wannan stage ɗin. I'm not your mate. So ki koma ki je ki samu 'yan tasha daidan ki. Ni yanzu na riga na upgrading. So thank you, baby. Bye.